Assalamu alaikum mai saurare, muna buƙatar ka daure ka bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Kuma hanyar da zaka bamu wannan ƙwarin gwiwar ita ce ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan ita ce kai ƙwarin gwiwar da muke buƙata daga wurinka. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar ɗan wasan gaban ƙungiyar Bayern Munich, Leroy Sane, bai rufe ƙofar ficewa daga gasar Bundesliga ba, cewar jaridar Sport. Ɗan wasan, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025, ya kasance babban abin sha'awa ga manyan ƙungiyoyin La Liga biyu, Real Madrid da Barcelona, a 'yan watannin nan na baya-bayan nan. A farkon watan Nuwamba, rahotanni sun bayyana cewa ba a gabatar da wata yarjejeniya ba tsakanin ƙungiyar Bayern Munich da ɗan wasan mai shekaru 27 wadda za ta ba da damar tsawaita kwantaragin ɗan wasan. Yanzu ɗan wasan yana bakin aiki tare da ƙasarsa Jamus. Sane ya ce bai yi tunanin hakan ba tukunna. "Kulob ɗin yana son tattaunawa da ni, amma a yanzu ina son mayar da hankali kan wannan kakar wasannin." Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City zai fi dacewa da ƙungiyar Barcelona, musamman danganta Raphinha da ake yi na barin Camp Nou. A halin da ake ciki, ita kuma Real Madrid tana neman ƙarfafa kai hare-haren zura ƙwallo bayan da Vinicius Junior ya ji rauni a wasan da Brazil ta buga da ƙungiyar Colombia a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Liverpool ba ta da niyyar sanya hannu kan yarjejeniyar musaya da za ta yi a kan Luis Diaz ya koma Barcelona a ƙoƙarin kawo Raphinha zuwa ƙungiyar ta Anfield, cewar jaridar Football Insider. Rahotanni daga ƙasar Sipaniya sun danganta ɗan ƙasar Brazil ɗin mai shekaru 26 da komawa Anfield, amma har sai idan Luis Diaz zai koma Barcelona. Kuma jaridar Insider Football ta bayyana cewa Liverpool ba za ta karɓi tayin siyar da ɗan wasan mai shekaru 26 ba, wanda ya ba da gudunmawar ƙwallaye biyar a kakar wasa ta bana, ciki har da ƙwallo mai mahimmanci da ya zura a wasan da suka kara da ƙungiyar Luton. Mahaifin Diaz, wanda aka yi garkuwa da shi kuma aka sake shi a Colombia a makon da ya gabata, ya bayyana cewa ɗan ɗan nasa Luis Diaz magoyin bayan ƙungiyar Barcelona ne, kuma mafarkinsa shine ya buga wa ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya wasa nan gaba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya ruɓanya albashin Antoine Griezmann har sau uku a ƙoƙarinta na jan hankalin ɗan wasan Atletico Madrid zuwa gasar Premier, cewar jaridar El Nacional. Rahoton ya ci gaba da cewa jami'an ƙungiyar Manchester United sun tafi ƙasar Sifaniya don tattaunawa game da yiwuwar ɗaukar ɗan wasan, kuma idan ɗan wasan ya yarda da koma ƙungiyar ta Manchester United, hakan zai sa ya ringa samun albashi kusan euro 350,000 a duk mako. Rahoton ya kuma yi iƙirarin cewa ɗan wasan mai shekaru 32 kuɗin fansar kwantaraginsa ya kai fam miliyan 21.9, kuma zai yi sha'awar ficewa daga gasar La Liga inda ya ƙara dukkanin rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta fuskanci babban koma baya ga yiwuwar zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Brighton Evan Ferguson, cewar jaridar The Athletic. Evan Ferguson ba shi da wata magana a cikin sabon kwantaraginsa na dogon lokaci da aka bashi da zai bashi damar ficewa daga ƙungiyar ta Brighton. Ɗan wasan na Jamhuriyar Ireland mai shekaru 19 ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Brighton a farkon wannan watan, wanda zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2029. Ferguson, wanda ya zura ƙwallaye 15 a wasanni 43 da ya buga wa ƙungiyar, ya girma yana goyon bayan ƙungiyar Manchester United, amma komawarsu Old Trafford da alama hakan ba zai yiwu ba kwana-kwanan nan. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona za ta sake yin wani sabon yunƙurin ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Sociedad na ƙasar Spain, Martin Zubimendi, a bazara mai zuwa. Rahoton ya ci gaba da cewa Zubimendi shine farko wanda kocin ƙungiyar Xabi Alonso ya so ya maye gurbin Sergio Busquets da shi, wanda ya tafi Inter Miami a farkon wannan shekarar. Kuma Real Sociedad tana son samun cikakken kuɗin fansar kwantaragin Zubimendi, kusan euro miliyan 60. Barcelona dai ta bi hanyoyi masu rahusa, daga ƙarshe ta ɗauko Romeo daga ƙungiyar Girona gabanin kakar wasannin nan da muke ciki. Duk da haka, Barcelona ba ta da fifiko ga siyan ɗan wasan tsakiya, kuma Zubimendi ya sake zama kan gaba a jerin 'yan wasan da Barcelona take son ɗauka. Kuma ko da yarjejeniyar za ta yiwu, za ta dogara ne kan yanayin tattalin arzikin kuɗin da Barcelona take da shi, kuma har yanzu kulob ɗin na Catalan ya kashe iyakacin kuɗaɗen da hukumar La Liga ta bashi damar kashewa.
Zubimendi a halin da ake ciki yana nuna sha'awar ci gaba da kasancewa a Real Sociedad, kuma shiga gasar cin kofin zakarun Turai a wannan kakar ya zama na babban burin ƙungiyar, ko da yake ɗan wasan na iya canza ra'ayi a bazara mai zuwa. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid, Endrick, ya ce ya fi goyon bayan Cristiano Ronaldo akan Messi. Ɗan wasan ya yi wannan maganar ne a gabanin wasan da tawagarsa ta Brazil za ta buga da ƙasar Argentina a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Ɗan wasan na ƙungiyar Palmeiras, Endrick, mai shekaru 17, ya buga wasansa na farko a Brazil a wasan da suka sha kashi a hannun Colombia da ci 2-1 a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kuma ana sa ran zai buga wasa da Lionel Messi na Argentina a ranar Laraba. "Messi babban ɗan wasa ne, amma na fi son Cristiano Ronaldo," in ji Endrick. Endrick, wanda zai koma tsohuwar ƙungiyar Ronaldo wato Real Madrid idan ya cika shekaru 18 a watan Yulin shekarar 2024, ya ce, "Ina goyon Cristiano Ronaldo, amma duk da haka za ni so fuskantar karawa da Lionel Messi wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau takwas. Messi ɗan wasa ne mai ban mamaki kuma yana da kyau sosai kuma ya fi kowa kyau a duniya. Ina so in ji daɗin lokacin da zan buga wasa da shi. Kasancewa a filin wasa ɗaya da shi zai zama na abu mai daɗi. Ina kallonsa kusa da ni, ina kallonsa a wasan, amma kafin wannan ina kallonsa a wasan bidiyo ne kawai, yanzu kuma za ni ga Messi a kusa da ni, abin zai bani mamaki sosai." Wani rahoto ya bayyana cewa haziƙin ɗan wasan tsakiya Khephren Thuram ka iya kasancewa kan hanyar komawa ƙungiyar Real Madrid a cewar jaridar Diario AS. Ɗan wasan na ƙasar Faransa ya kafa kansa a matsayin babban ɗan wasa a ƙungiyar Nice ta ƙasar Faransa, kuma ya ɗauki hankalin ƙungiyoyi da yawa. Ɗan wasan yana da kwantaragi da ƙungiyar ta Nice har zuwa watan Yunin shekarar 2025. Khephren ya buga wasanni 30 a ƙungiyar Nice a kakar wasan da ta wuce, inda ya zura ƙwallaye biyu ya kuma ba da huɗu aka zura a raga. Ɗan wasan mai shekaru 22 ɗa ne ga tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Faransa kuma ƙani ga ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Marcus Thuram. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona da Real Madrid suna sa ido kan yanayin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Atletico Madrid Samuel Lino mai shekaru 23. Ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil ya kafa kansa a matsayin babban ɗan wasa ga ƙungiyar ta Atletico Madrid. Sau da yawa yana buga wasa a matsayin mai tsaron baya na hagu bayan tafiyar Yannick Carrasco daga ƙungiyar ta Atletico Madrid. Lino ya zura ƙwallaye uku kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye huɗu a wasanni 11 da ya buga a gasar La Liga da kuma gasar zakarun Turai a bana. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Paris Saint-Germain Hugo Ekitike yana jan hankalin ƙungiyar West Ham a cewar jaridar Football Insider. Rahoton ya ci gaba da cewa kocin ƙungiyar David Moyes yana sha'awar siyan ɗan wasan gaba a watan Janairu, kuma zawarcin Dominic Solanke na ƙungiyar Bournemouth da yake yi na iya zama abu mai wahala. Amma an rawaito ƙungiyar suna tunanin komawa teburin tattaunawa don siyan Ekitike kan Euro miliyan 30 bayan da suka yi bincike a baya akan ɗan wasan mai shekaru 21 a lokacin rani. Ekitike ya buga ƙwallon ƙafa na mintuna 9 kacal a gasar Ligue 1 a bana a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea ba za ta nemi sama da Euro miliyan 38 ba a duk wata tattaunawa kan cinikin siyar da Romelu Lukaku a bazara mai zuwa, cewar jaridar Calcio Mercato. Ɗan wasan mai shekaru 30 a halin yanzu yana jin daɗin yanayin wannan kakar yayin da yake zaman aro a ƙungiyar AS Roma, kuma ƙungiyar ta AS Roma ta tuntuɓi ƙungiyar Chelsea domin ɗaukar Lukaku na dindindin. An rawaito cewa Roma na da ƙwarin gwiwar tattaunawa kan farashin da bai kai Euro miliyan 38 da ƙungiyar ta Premier League, amma kuma ƙungiyar da koci Jose Mourinho yake horarwa yana sane da cewa sauran ƙungiyoyi a Turai su ma za su iya tuntuɓar lamarin ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoto daga ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Borussia Dortmund ya bayyana cewa ƙungiyoyin biyu sun kawo ƙarshen sha'awarsu ta siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Chelsea Trevoh Chalobah a cewar jaridar Sky Sports. Ɗan wasan mai shekaru 24, wanda aka bayar da rahoton cewa zai iya barin ƙungiyar domin baya cikin shirin kocin ƙungiyar Mauricio Pochettino, ba a sa ran zai dawo taka leda har zuwa ƙarshen watan Janairu bayan ya samu raunin tsoka. Kuma da alama lamarin ya kasance muhimmi ga ƙungiyoyin Bundesliga biyu, shi yasa suka fita daga jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa za a iya yin yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Barcelona kan ɗan wasan gefe Raphinha, cewar jaridar Football Insider. An rahoto cewa ƙungiyar Tottenham ɗin na neman ƙarfafa gwiwa wajen kai hari lokacin da ake buɗe kasuwar musayar 'yan wasa, yayin da kocin ƙungiyar Postecoglou ke ci gaba da fuskantar rauni da 'yan wasansa suke samu, kuma ƙungiyar za ta yi niyyar siyan ɗan wasan mai shekaru 26 idan har aka buɗe kasuwar musayar 'yan wasa. Ana kuma alaƙanta ƙungiyar Newcastle United da zawarcin ɗan wasan.
Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Fabio Vieira ya buga wa Arsenal wasanni 13 a kakar wasa ta bana, amma ana alakanta shi da komawa ƙungiyar Marseille a matsayin aro a watan Janairu. Ɗan wasan mai shekaru 23, wanda ya koma ƙungiyar Arsenal daga ƙungiyar FC Porto akan kuɗi Euro miliyan 35 a lokacin bazarar shekarar 2022, ya yi fama da rashin nuna hazaƙa kuma ya kasa samun ƙauna daga magoya bayan ƙungiyar Arsenal. Ɗan wasan zai fara dakatarwar da aka yi mashi na wasanni uku saboda jan kati da ya samu a karawarsu da ƙungiyar Burnley kafin a tafi hutun ƙasa da ƙasa. Jaridar Sport ta ba da rahoton cewa ƙungiyar Marseille, wacce ke matsayi na 10 a gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, na iya baiwa tsohon ɗan wasan Portugal na 'yan ƙasa da shekaru 21 isasshen lokacin buga wasan ƙwallon ƙafa na yau da kullum. Mai saurare, duka-duka labaran namu da muke ɗauke da su a yanzu anan za su dakata. Ka kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya da ci gaba da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da za ka yi.
Central position. He's got Ramsey there as well.